Kuɗi kake so ka samu online ta hanyar aiki, baka da kamar wannan update ɗin da zan gabatar mana a wannan bidiyo. Ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo, domin akwai mutane da yawa wanda suke yawan tambaya na, duk da na yi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma har yanzu na san da cewa wani bai riga ya kalli bidiyon ba. So akwai mutanen da suke tambaya na ake cire kuɗi idan an yi aikin. Idan ka tsaya kasance da ni step by step a wannan bidiyo, za ka ga yadda ake amfani da app ɗin a yi aikin, da kuma yadda ake cire kuɗi, da kuma dabarun da ake bi ake buɗe Gmail. So amma kafin mu ci gaba da bidiyon, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo, idan da dama kai share zuwa ga 'yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So kamar yadda kuka gani, kafin ka iya wannan aikin da yi, dole sai ya kasance kana da Telegram. Idan baka da Telegram, dole ka nemi Telegram, ka je Play Store ka buɗe Telegram. So na yi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba akan wannan Gmail Farmer Bot. So yanzu abin da ya kamata ka yi, na riga na tanadar maka bidiyo yadda ake aiki da shi. Ka duba descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link guda uku. Link na farko link ne wanda zai maka bayani yadda ake aiki da wannan Gmail Farmer Bot ɗin. Link na biyu link ne wanda zai maka bayani yadda ake cire kuɗi idan ka tara a wannan Gmail Farmer Bot ɗin. Link na uku link ne wanda zai maka bayani akan yadda ake creating unlimited Gmail a waya. Ka bi wannan step ukun, in har ka bi wannan step ukun da na yi bayani, tabbas za ka yi making ta hanyar amfani da wannan Gmail bot ɗin. So duk email ɗaya idan ka buɗe musu, za ka samu ₦240 ne. Misali, mu je mu shiga calculator. Misali, a rana ma mu ƙaddara a ce za ka iya ka buɗe Gmail kamar guda 20, misali kamar haka. Za ka iya buɗe Gmail a rana guda 25. Na san kuma wannan aiki ba wani mai wahala ba ne in har ka bi step ɗin da na bi da na yi bayani a shi wannan bidiyo guda uku da strategy ɗin da aka yi amfani da shi. In har ka yi amfani da su, so buɗe Gmail minimum abin da aka iya buɗewa, misali mafi ƙaranci ma, amma ba wai dole ba ne wai sai ka buɗe guda 25, guda ɗaya ma ka buɗe zuwa biyu, za ka iya ka cire kuɗinka ba tare da ɓata lokaci. Misali, ka buɗe Gmail guda 240 sau 25, ka ga ya kama ₦6,000. Me ka manta don Allah? So ka buɗe Gmail guda 25 a rana, ka samu ₦6,000 ka, don Allah me ka manta? Na san da cewa wani zai iya buɗe guda 100 har ma sama da haka. Kawai ya danganta da dabarar mutum. Duk da na san cewa Gmail yana da limit a waya ɗaya, amma akwai dabarun da na bayyana a bidiyon nan, in har ka yi amfani da su, so buɗe Gmail ba zai baka wahala ba. In har ka yi amfani da wannan bayanan da na yi a wancan bidiyon, wallahi za ka yi making fiye da yadda baka tunani ta hanyar amfani da Gmail Farmer Bot ɗin nan. So muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Kada ku manta da like na wannan bidiyo da kuma sharing, domin 'yan uwa da yawa su ga wannan bidiyo su amfana. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba.
Let the